Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, a lokacin da ya isa garin na Tambuwal a ƙaramar hukumar mulkin ta Tambuwal, ya samu tarba daga ɗimbin magoya baya da shugabannin jam'iyyar APC da ke wannan ƙaramar hukumar mulki ta Tambuwal. Da ya isa a fadar mai girma Sarkin Tambuwal, Alhaji Muhammadu Mai Nasarar Sa'ad Tahir, wanda Allah ya rasuwa a ranar 13 ga watan 8 na shekara ta 2020. Sanata Wamakko ya bayyana rasuwar da cewa ba ƙaramin rashi ne ba da aka yi gaba ɗaya a jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya. Ya ko bayyana Sarkin Tambuwal da cewa mutum ne mai mutunci da iya shugabanci. Ya nuna kaɗuwar ainun da samun rasuwar margayi Sarkin Tambuwal, Alhaji Muhammadu Sa'ad Mai Nasara. Ya roƙi Allah Subhanahu Wata'ala da ya gafara ga ruhin marigayin, ya baiwa iyalansa haƙurin jure wannan rashin.
Ya sa ya huta. Abin da ya bari, Allah ya shesu ya she kuma Allah ya she mu tamu. Sannu Amadu, sannu bayan tambar, sannu jama'a, sannu jama'a, sannu jama'a, sannu jama'a duka. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya kawo wahala. Sannun mu, sannun mu, sannu.
Da yake karɓar gaisuwar a madadin iyalan margayen, Alhaji Ahmad Ɗayar Tambuwal ya gode wa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko kan nuna kulawa da yayi, musamman da ya bayyana cewa bayan kwana 2 da rasuwar mai martaba sarki, Sanata Wamakko ya aiko da wani ayari ƙarƙashin jagorancin tsohon kwamishina Alhaji Umar Nagwari Tambuwal domin su yi gaisuwa a madadinsa, kasancewar a lokacin da aka yi wannan rasuwar baya gari. Ya wa Sanata Wamakko fata alheri a madadin sauran jama'ar masarautar Tambuwal. Haka kuma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya zarce a waɗansu gidaje da ke yankin na mulki na Tambuwal, inda ya yi gaisuwar hakimin Ɗanyale, Alhaji Abubakar Ɗan Amadu, da Alhaji Abubakar Muhammad Ɗan Yaro, wanda Allah ya rasuwa a makonnin da suka gabata. Da yake gaisuwar ta'aziyar, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya bayyana rasuwar mamatan da cewa ba ƙaramin rashi ne ba. Ya roƙi Allah da ya musu gafara, ya baiwa iyalansu juriyar wannan rashin. Haka kuma Sanata Wamakko, duk dai a lokacin da ya yi wannan ziyarar a garin ta Tambuwal, ya yi gaisuwar Hajiya Hafsu Bello da Zayanu Alhaji Tsoho da Sarkin Shanu Alhaji Bello Tambuwal. Sanata ya kuma roƙi Allah Subhanahu Ta'ala da baiwa iyalan waɗannan margayen haƙurin jure wannan rashin. Sanata Wamakko tun da farin sai da ya samu tarbo na musamman daga jagoran jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal, irin su Alhaji Abubakar Muhammad Babba Tambuwal da sauran jigajigan jam'iyyar APC. Sanata Wamakko haka kuma a duk inda ya je gaisuwar yana samun rakiyar tarbo daga magoya bayan jam'iyyar APC na yankin Tambuwal, maza da mata, matasa da dattijai, domin ƙara jaddada goyon bayan su ga tafiyar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto. A lokacin ziyarar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, tun da farko har dawowa gida Sokoto, yana tare da rakiyar Alhaji Umaru na Gwari Tambuwal da tsoffin manyan sakatarori Alhaji Bello Muhammad Sibawa da Alhaji Aminu Abdullahi Dodo da Alhaji Suleiman Esfulani Amadu. Sauran da suka ruwa masanita baya sun haɗa da sakataren jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Alhaji Abubakar Muhammad Yabo, da majin jam'iyyar APC Alhaji Haruna S Gobir Adiya, da kakakin jam'iyyar APC Sambo Bello Danchadi, da uban dawakin gidan Bubu Alhaji Muhammadu Gidado, da Barista Bello Muhammad Gwaranyo, mai ba da shawara na musamman ga lamuran shari'a ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ƙarshen rahoton kenan daga garin Tambuwal. Bashar Abubakar, labaran Alu TV.